Da muke ciki, an gano cewa ita wannan cutar tana ƙara ƙarfi a nan Nijar. Dangance da haka, ya ce raskunar da suka buga a halin yanzu dai kimanin mutanen da aka kuble sun kai mutum 18,958, sannan kuma daga cikinsu waɗanda aka saki bayan an ga sun yi lafiya sun kai kimanin mutum 16,996, waɗanda kuma ke cikin kubli har yanzu mutum 1,962. Ministan ya ci gaba da jawabin nasa inda ya bayyana cewa a yankin jihar Tilaberi, musamman ma a gundumar Ayaru, hanyar shigowa daga ƙasar Mali zauke Nijar, a can ne matsalar tafi kamari, inda waɗansu 'yan Nijar ke zuwa wajen wato gina zinariya a yankin nan na Intahakan da yake kusan wato garin Gawo a ƙasar Mali. Da dama daga cikinsu da ke dawowa sukan dawo da wannan ciwo. Ministan ya ce a ranar 21 ga wannan wata na Disamba, mutanen da aka samu da wannan cuta sun kai kimanin mutum 183. Dangance da haka, ministan ya ce gwamnati ta ɗauki mataki domin kare lafiyar al'umma da kuma gudanar da bincike kai tsaye akan iyaka kafin mutane su shigo. Sannan kuma gwamnati ta matsa lamba sosai game da irin yadda ya kamata a daƙile wannan matsala a yankin na Ayaru, kuma an rataye nauyi akan magabata na gundumar ta Ayaru da su yi ruwa su yi tsaki domin magance ita wannan matsala. Gwamnati kuma ta aje jami'an kiwon lafiya akan iyaka waɗanda za su sa ido akan shiga da fitar jama'a. Dangance da ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin wato ɗaukan nauyin waɗanda suka kamu da ita wannan cuta ta COVID-19, a jimilce dai mutum 57,256 ne aka yi wa gwaji a Nijar zauke ranar 21 ga watan Disamba nan da ya gabata. Daga cikinsu mutum 2,724 aka samu ɗauke da ƙwayoyin cutar ta mashako. Daga cikinsu kuma mutum 1,432 sun warke, mutane 87 sun riga mu gidan gaskiya, sannan mutum 1,205 su kuma suna ci gaba da jinya a halin yanzu. A ci gaba da jawabin nasa, minista ya ce an fuskanci waɗansu 'yan matsaloli akan shigowa da kuma fitar jama'a akan iyakoki na ƙasar nan, musamman a yankin na Ayaru da muka bayyana ɗazu-ɗazun nan. Shi yasa gwamnati ta ɗauki matakai da dama. Daga cikin matakan da aka ɗauka shine na farko dai za a rufe dukkanin gidajen barasa na shaye-shayen giya da kuma gidajen rawa da wuraren wasanni daga ranar 24 ga wannan wata na Disamba da muke ciki zuwa mako 2 masu zuwa, kuma ana iya lumka wannan wa'adi idan aka buƙaci haka. Na biyu, wajibi ne kowa da kowa 'yan ƙasa baki ɗaya mu yi amfani da matakan nan na kariya, kama daga sa tazara tsakanin mutum da mutum da kuma yawan wanke hannuwa da tsaftace wurare daban-daban na haɗuwar jama'a. Sannan kuma gwamnatin ta ce ta daƙile dukkanin wani taro na aure ko zanen suna ko taro na mutuwa da dai sauran tarurruka waɗanda jama'a suke yi, ire-iren su fayandi da sauransu. Sannan kuma gwamnati ta wajabta ma kowane ɗan ƙasa sa takunkumi, musamman ma ma'aikatan gwamnati a cikin ma'aikatu daban-daban a tsawon wannan lokaci da muke, domin wato daƙile yaduwar ita wannan cutar ga baki ɗaya a ƙasar mu. Gwamnatin ta ce za a ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin ganin cewa waɗannan matakai an yi amfani da su musamman a cikin kasuwanni na birni da kuma ƙauyuka. Sannan kuma za a ci gaba da bibiyar waɗannan matakan musamman domin kowa da kowa ya ba da haɗin kai a amfani da su saboda kare lafiyar al'umma ga baki ɗaya. Dangance da haka, wajibi ne akan kowane ma'aikaci ya dinga sa takunkumi, ya dinga wanke hannuwansa da sabulu da kuma man tsafta. Sannan kuma nauyi ya rataya a wuyan magabata na ma'aikatun gwamnati daban-daban domin su sa ido akan bibiyar ita wannan dokar da kuma ba da haɗin kai na ma'aikata ga baki ɗaya. Dangance da abin da ya shafi wuraren ibada, masallaci da kuma coci, gwamnati ta ce wajibi ne ga dukkanin waɗanda za su je ibada su sa takunkumi kuma su dinga wanke hannuwansu da sabulu da kuma man tsafta, sannan a dinga tsaftace wuraren ibada lokaci zuwa lokaci. Nauyi ya rataya a wuyan magabata na ƙananan hukumomi da kuma shugabanni na gargajiya da kuma na addini da su yi ƙoƙarin jan hankalin jama'a zuwa ga bi sau da kafa a game da waɗannan matakai da aka ɗauka domin kare lafiyar al'umma. Dangance da abin da ya shafi shiga motoci na sufuri kuwa, wajibi ne in ji gwamnati duk wanda zai yi balaguro cikin bis-bis masu zuwa gari tsakanin gari da gari da kuma waɗanda ke yawo a cikin manyan birane da masu amfani da faba-faba ko taksi, to wajibi ne gare su su yi amfani da takunkuma a lokacin shiga waɗannan motocin. Sannan wajibi ne kuma a dinga wanke hannuwa a lokacin shiga ko lokacin hita da sabuni da kuma mai na tsafta.
Sannan wajibi ne a dinga tsabtace waɗannan motoci da ake amfani da su da kuma tashoshi na motoci ga baki ɗaya saboda kare lafiyar al'umma. Ya kamata a tsananta kuma a sa ƙaimi sosai wajen wayar da kan al'umma dangance da matsalolin ita wannan cutar. A wannan wurin gwamnati ya ce wajibi ne akan kafofin yada labarai da shugabanni na gargajiya da na addini da dukkanin waɗansu masu faɗa a shi da ƙungiyoyi na karkara domin kowa da kowa ya ba da haɗin kai a tashi tsaye a wayar da kan al'umma game da munin ita wannan cuta ta COVID-19 domin a samu a shayo kanta. Dangance da abin da ya shafi allurar rigakafi ta wannan cutar, gwamnatin Nijar ta ɗauki matakan gaggawa tun da wuri domin wato shiga cikin tsarin nan na duniya na samar da wannan magani na ita allurar rigakafin tare da haɗin gwiwar abokanan hulɗarta, cewa da ƙungiyar kiwon lafiya ta duniya OMS da kuma ƙungiyar UNICEF mai kula da mata da yara. Dangance da haka, akwai wani muhimmin tsari da aka yi mai suna COVAX, wanda a ƙarƙashinsa gwamnati tun ranar 7 ga watan Disamba ta sa hannu akan wata yarjejeniya domin samun wannan allura ta rigakafi, inda al'ummar Nijar kimanin kashi 47 cikin 100 za su samu su amfana da wannan allurar. Da farko dai waɗanda ya cancanta aiwa wannan allurar rigakafi su ne tsofaffi, sannan mutane waɗanda su kuma suke da matsaloli na naƙasa ko kuma irin cututtukan ga na zamani da suka yi nisa. Bayan su sai jami'an kiwon lafiya da 'yan makaranta da malamansu da ma'aikata na gwamnati da jami'an tsaron ƙasa da dai sauransu. Kashi 20 cikin 100 na kuɗin da za a zuba domin sayo waɗannan magani, abokanan hulɗar Nijar ne za su zuba su. Gwamnatin Nijar kuma za ta zuba kashi 27 cikin 100, kimanin miliyar 70 kenan na tsabar kuɗin sefa. Daga nan sai aka saurari jawabi daga ministan ma'adanai na wucin gadi da ya jawabi akan inda aka kwana dangance da al'amarin kamfanin nan na haƙo da arzikin zinariya mai suna SML a nan Nijar. A ranar yau ɗin nan da safe, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya halarci suturar da aka yi wa marigayi gwamnan jihar Birnin Yamai cewa da Isaka Hassan Karanta, wanda Allah ya wa cikawa a ranar jiya bayan wata gajeruwar rashin lafiya. Bayan jawabi da huɗuba da kuma addu'o'i waɗanda aka yi wa shi wannan mamacin.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
An ɗauki ita gawar wato marigayi gwamnan jihar Birnin Yamai zuwa can garinsu a ƙauye na garin Damana, inda a can ne aka yi jana'izarsa a yau ɗin nan da safe. Da fata Allah maɗaukin sarki ya sa kwanciya hutawa ga ɗaukacin musulmi waɗanda suka riga mu. Allah ya gama rai da gafara, mu kuma da muka rage a wannan iska na duniya, Allah maɗaukin sarki ya sa mu cika da imani, ya sa kuma makomar mu ga baki ɗaya makoma ce ta gari, ita ce Jannatul Firdaus. Muna isar da wato saƙon gaisuwa na ta'aziyya da sunan magabata na ofishin ORTN gabaki ɗaya da kuma ma'aikatan ORTN zuwa ga iyalan mamacin, 'yan uwarsa da kuma abokan arziki gabaki ɗaya. A ci gaba da waɗannan labarai namu kuma, ɗazu-ɗazun nan da yamma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi waɗansu ganannaki guda biyu. Ganawa ta farko shugaban ƙasa ya yi ta ne da tsohon shugaban ƙasar na wucin gadi na ƙasar Mali cewa da Dioncounda Traore, wanda ya zo a ƙarƙashin jagorancin wato wata ƙungiya ta 'yan sa ido na haɗin kan ƙasashen CEN-SAD domin sa ido akan zaɓe wanda za a yi a Nijar a ranar 27 ɗin nan mai zuwa, ranar Lahadi, zaɓe na shugabancin ƙasa da kuma na 'yan majalisar dokoki. Sun tattauna da shugaban ƙasa akan inda aka kwana dangance da tsare-tsaren da kuma bayani akan yadda za su sa ido dangance da shi wannan zaɓe. Sannan kuma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isu a ganawa ta biyu ya gana ne da tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya cewa da Namadi Sambo, wanda shi kuma shine ya jagoranci ƙungiyar 'yan sa ido na haɗin gwiwar ƙasashen sai yawo domin wato sa ido akan waɗannan zaɓe da za a yi a ranar Lahadi ɗin nan mai zuwa, 27 ga wannan wata da muke ciki na Disamba. A ƙarshen ganawar, shi dai Namadi Sambo ya yi mana tsokaci kamar haka.
Na zo ina jagorantar ECOWAS, mutanen da suka zo na duba yanayin yadda za a yi wannan zaɓen da kuma tabbatar da cewa an yi komai cikin ƙa'ida, an yi shi cikin lumana, an yi shi cikin zaman lafiya, kowa an ba shi dama, abinda da Turanci ake cewa free and fair election, yadda kowa zai a ba shi daman da zai yi zaɓe, kuma ba wani Abubuwa wanda za su kawo mishkila a cikin wannan zaɓen. Na biyu kuma, a ga cewa an yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, har Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alherinsa, ya ba wa wannan ƙasa. Kowa ya sani a matsayinmu cewa mulki na Allah ne, shi yake bayarwa wanda yake so da kuma a lokacin da yake so. Saboda haka mu a matsayinmu na mutane shine mu ba da haɗin kai, mu ga cewa an yi wannan zaɓe cikin zaman lafiya. Na sami rahotanni daga wajen mutanenmu da suka zo wajen sati guda, sun zagaya duk ƙasar nan, sannan kuma da sai ne kansu sun tabbatar mana da cewa komai duk shiri ya kammala na ganin cewa an sami yin zaɓe cikin zaman lafiya da kuma ba kowa daman yin zaɓen. Wannan zaɓe mai mahimmanci ne, shine da farko a wannan ƙasa wanda za a sami mulki na demokradiyya zai ba wani mulki na demokradiyya a wannan muhimmin ƙasa. Nijar ƙasa ce mai mahimmanci a gare mu da duk mutanen Afirka da kuma Najeriya. Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan a yi samu a yi nasara a wannan zaɓe da za a yi. Na so mu tabbatar muku cewa ECOWAS tana murna da ganin irin abubuwan da suke faruwa da kuma haɗin kai. Dan ɗaya daga cikin abubuwan da muka samu shine 'yan siyasan Nijar gogaggu ne, sun gogu a cikin sha'anin demokaradiyya, kuma ana yin duk abubuwa yadda ya kamata, yadda kowa zai samu dama na shiga da participation a cikin wannan zaɓen, insha Allah.
Daga fadar shugaban ƙasa sai mu isa a fadar firaminista, inda firaminista na wucin gadi cewa da Foumakoye Gado ya gana da tawagar wato 'yan sa ido waɗanda suka zo daga ƙasashen waje domin sa ido akan waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi a ranar wato Lahadin nan mai zuwa, 27 ga wannan wata da muke ciki. Sun zo domin wato gabatar da kansu ga magabatan ƙasar nan kafin su dukufa ga aikin da ya kawo su na sa ido game da wato waɗannan zaɓuɓɓuka gabaki ɗayansu. Dangance da wannan sha'ani na zaɓe, mu sanar da ku cewa hukumar zaɓe ta ƙasa mai 'yancin kanta CENI a ranar yau ɗin nan da safe ta yi wata ganawa ta musamman da wato tawagogi daban-daban na 'yan sa ido da suka zo daga ƙasashen ƙetare. Abokin aikin mu Baro Arzika ya haɗa muna rahoto akan wannan taro da aka yi a yau ɗin nan da safe.
A cikin wani jawabin share fage da shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa CENI, Maitre Issaka Souna, ya yi wa masu sa idon ga yadda zaɓen na ranar 27 ga wannan watan na Disamba zai gudana, ya fayyace musu ne dalla-dalla yadda tsarin zaɓe yake a cikin ƙasar Nijar. Ɗauko daga dokoki da hukumomin da ke da hannu a cikin tsara zaɓe har zuwa tanadin kayan zaɓe da ba jami'an hukumar zaɓen ta CENI da 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe horo. Maitre Issaka Souna ya tabbatar ma masu sa idon ga zaɓe na nan gida Nijar da na ƙungiyoyi irin su CEDEAO da ƙungiyar Tarayyar Afirka da ƙungiyar CEN-SAD da kuma ƙungiyar Conseil de l'Entente cewa komi ya kammala, hukumar zaɓen ta CENI ta ɗau dukkan matakan da suka dace domin ganin an yi zaɓen lafiya, an ƙare shi lafiya. Sannan a ƙarshe Maitre Issaka Souna ya yi kira ga masu sa idon ga zaɓe su yi aiki da zuciya ɗaya ba tare da nuna son rai ko bambanci ba, su yi aiki da abin da doka da ƙa'idodin sa ido ga zaɓe suka tanada. Hukumar zaɓe CENI daga nata ɓangare, in ji shi, a shirye take ta yi aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Madam Katambe Maryama ita ce daraktar kula da harkokin sadarwa a hukumar zaɓen ta CENI.
Akwai mutane da ke fitowa da waje, kuma yanda mu ma Lokacin da ake wa'yansu ƙasa, mu da kanmu akwai cikin mu mutane da ake aikawa su zo. Don ku mutanen nan su ne suke zuwa. In sun zo kuma menene, sa ido suke su ga zaɓen ga yanda ne ake nan ga yin shi. In an yi shi cikin kwanciyar hankali, zaɓen ga in an yi shi babu wani bara bara, babu wani a ce ana wani magudi ko wani abu. To bisa kan wannan ne su sun ka zo, shi yasa sun mun ka tara su yau da sahe saboda a yi musu nasiha a bisa kan ya ne dai za su iya aikin su. Amma mu sai mu gwada musu yaya ƙasar Nijar take, ina da ina ya kamata ka shiga, ina da ina ya kamata ba ka shiga. Don ka shine wanga ma'anar taron mu na yau.
Dan farar hulan nan kuma shugaban ƙungiyar Mojan, Malam Siraji Isa, na daga cikin 'yan sa idon ga zaɓe da suka halarci ganawar, ya kuma yi mana ƙarin bayani akan nauyin da ya rataye ga wuyansu.
Eto, a matsayinmu na masu sa ido, na farko abunda shi kundin sa ido, saboda akwai kundi takamaimai wanda shi ne na tsarin sa idon wanda ya zo don sa ido. Na farko, idan ya zo bakin runhuwa, kamin ya shiga, abin da yake iya diba ya gani shine na farko, wannan runhuwar zaɓe akwai jami'an tsaro kusa gare ta ko babu, wa'anda ke hokke saboda a yi zaɓe na in akwai. Shi rubutawa ne zai yi, ba magana zai yi ba, a'a, ya rubuta ya gani, eh, wannan runhuwar zaɓe akwai jami'an tsaro. Na biyu, idan ya shiga, ya je ya gaida shugaban president ɗin wanda na hukumar na ciki, sannan kuma ya tambaye shi wakilan hukumar zaɓe duka sun kammala ko ba su kammala ba. Sannan kuma ya dawo wanga ɓangare, wakilan jami'o'in siyasa suna ciki ko ba su nan, akwai na kowane ɓangare akwai ko babu, ya rubuta. Sannan ya diba akwai tawada wadda ake ajiye abin da ake ce ma ankar, ya diba ya gani tawadan nan, yana ma iya sa hannun shi ya gani wannan tawada ta kirki ce, ta mai almaci wadda ya kamata a ce an kawo ne. Sannan ya diba zauren da ake laɓewa a yi zaɓe kuma kakane aka aje shi, mutum yana samun sirri wannan wuri. Duka waɗannan abubuwa sai ya rubuta. Baya iya ya sa kanshi a matsayin shi na sa ido ya shiga cikin rigimar siyasa ko ya ce an yi kaza ko ba a yi kaza ba. A'a, akwai takarda wadda duka abin da ya gani yana rubutawa. Sannan abu na farko wanda na wuce da shi shine yana dibawa ya gani, saboda zaɓe awa 11 ce. A farko an buɗe runhon zaɓe, an ware zaɓe a cikin lokaci, ƙarfe 8 aka ware. Idan aka ware ƙarfe 8, ya kasance kuma ya iya ya dawo ya ga dole kenan a latilas an liƙe a ƙarfe 6 kenan, awa 11 wadda ya kamata a ci an yi zaɓe. Idan aka buɗe 12, ya diba ya gani, to sai wata 12 ko 11 ta dare sannan za a liƙe runhunan zaɓe. Duk waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata a ce mai sa ido ya yi la'akari da su, ya rubuta, sannan daga baya ya hudo sakamakon shi, ya huɗu abun da ya gani tsakanin shi da Allah fi sabilillahi. Sannan kuma ga shaidu, ga lokaci, amma mai sa ido bai shiga cikin rigimar zaɓe.
Za a barbaza 'yan sa ido ga zaɓen ne a cikin dukkan jihohin ƙasar nan, kuma hukumar zaɓen CENI ta buƙaci kowane daga cikinsu ya yi aiki da matakan rigakafin kamuwa da annobar coronavirus da gwamnatin ta Nijar ta ɗauka.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.